Su jami'an tsaron sun san babu wani jami'in tsaro da zai nemi kwamanda, kwamanda bai je ba. Sai a yi min waya a ce ana nema na, domin can wani lokaci da aka kakkama na je har kurkuku, ai kira na suka, ni na kai kaina.
Wato ba sai an kama ka ba.
Ai na wuce wannan, ai ni na wuce wannan. Ashe ni ba dattijan banza bane, ba dattijan biri ne ni ba. A ce ban san mutuncin kaina ba. Duk hukumar da take nema na tana min waya zan je, ko a bani a rubuce zan je. Wancan karan a rubuce suka bani. Na je kuma na je na kai kaina, aka kai ni wajen alkali, aka kai ni kurkuku. Sai suke cewa ai gwamna ya sa an kama kwamanda. Banda sakarcin mutane masu kamar dabbobi a siyasa, kamun bakon kwamanda ne, kurkuku bakuwar kwamanda ce.
Wai kana nufin ba a kama kan bane ko menene?
To in da an kama ni yanzu ba hira nake da kai ba.
Ai ana ba da beli.
To ba maganar beli, ni babu wanda ya kama ni, ni ina Abuja ina sabgogi na, saboda su ne 'yan zaman banza, zaman wofi wajen kashe wando da yake mutsiyata ne a siyasa. Ka san su dama sharri aka koya musu, don haka idan ba su yi sharri ba, ba za su ji daɗi ba. Jagoransu ma ai sharri ya koya, don haka yake baza wa mutane. Jagoransu kuma da suke cewa suke mai da shi kamar wali saboda sakarkaru ne, ba su da hankali a siyasa, ba su da basira a siyasa, yanda ka san dabbobi haka suke tafiya a siyasa. Kaga cewa shi ya koya musu wannan ɗabi'a. Jagoransu ba mahalukin da bai zaga ba a Kano, ya zagi malamai, ya zagi masu kuɗi, ya zagi sarakuna, bare talakawa da ya mai da su yanda ka san ƙananan dabbobi haka ya mai da talakawan jihar Kano. Shi fa yake faɗa yake cewa ko da sun zagaya, sun zagaye filin idi su dubu don uwarsu, idan na zo sai na yi jagora na an rushe. Akwai jahilcin da ya wuce wannan a siyasa? Shi fa ya faɗa.
Ka ji wannan magana?
Wato sai ka je, tunda kai ba ɗan jarida ba ne.
Ya ai gara ka
Abu yake faɗi a rediyo, yake faɗi a rediyo, sannan ya zo ya ce duk malamin da ya hau kan mumbari ya zage mu, to sai mun hau kan mumbarin siyasa mun kutuntume shi. Jagoransu ne ya faɗi wannan, ba kwamanda ba.
To ai addinance ma ai mutumin da duk ya ma kankara ya halatta kai maka rama.
Wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, idan an zalunce ka, ka rama zalunci daidai wannan aka yi maka. To su waɗannan malamai zaluntarsa suka yi kawai akan sun faɗi gaskiya?
Ai kace in an yi masa kaza, Shi ma zai rama.
Akan sun faɗi gaskiya. To a siyasa su malaman ba su da ‘yanci? Malamai suna da ‘yanci su shiga siyasa, suna da ‘yanci su zama shugaban ƙasa ko gwamna ko sanata ko menene, tsarin mulki ya ba su dama.
To kuma shi kenan
Amma haka ya zo ya faɗi wannan saboda rashin kunya irin ta jagoransu Rabi'u Musa Kwankwaso, jagora, saboda rashin kunya irin ta siyasa ya zo ya gaya wa malamai wannan magana. Ka mance a lokacin yake cewa su waɗannan malamai ma idan an yi kaza, an yi kaza, su ne fitinannu da suke kawo ma dalilin ma waɗannan 'yan tada ƙayar baya, kusan za mu iya zargin su da cewa 'yan tada ƙayar baya ne. Akwai hankali a nan, akwai mutunci a nan, akwai kima a nan. To shi isa su kansu yaran ya koya musu wannan ɗabi'ar banza ta rashin mutunci. Ba a to yaran da ba sa ganin mutuncin iyayensu, waye kwamanda za su ga mutunci na? Shi fa i fito a sararin figa ice Allah ya tsina wannan i wannan gini albarka, kuma ayan yan Kwankwasiya ne, amma da yake ba su da halacci, da sai in fito in ce to kai ma abin da ka faɗa, kai ma mun faɗa a kanka, kuma mun bar Kwankwasiya tunda ba addini ba ce. Da suna kishin iyayen, da suna kishin uban nasu. Shi ya fito ya faɗi wannan ko ina.
Amma.